Matar Waye, littafi na biyu. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na ɗaya har na shigo cikin littafi na biyu mai taken Matar Waye. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na san ba ku manta da inda muka kwana ba a cikin littafi na ɗaya. To, wai shin ma matar waye ne a cikinsu? Ni kaina na kasa tantancewa. Kenan me zai biyo baya? Waye kuma zai haƙura ya bar mu wani daga cikinsu? Ban san wa zai haƙura ba. Don haka sai dai in ce ku yi haƙuri mu yi tattaki zuwa cikin littafi na biyu domin jin yadda za ta kaya cikin littafin Matar Waye. A littafi na ɗaya dai ina ga inda muka kwana dai inda ya kawo sa kai tsaye ɗakinta suka nufa. Jiyad na ganin ta ya ƙariso gare ta da sauri tare da faɗin, "Baby." Tamkar a mafarki ta ji muryarsa ya ɗago, ta ɗago a razane tana kallonsa daidai lokacin da ya durƙusa a gabanta. Lokaci ɗaya suka sakar wa junansu wani murmushi na farin ciki, kowa da farin ciki a zuciyarsa fal. Murmushinsu ne ya sa Andi yin murmushin farin ciki, ya matsa baya ya jinginu da ƙofa. Ya jinginu da ƙofar ɗakin yana kallon su cike da farin ciki da murmushi a ransa. Ya sarƙe hannunsa a ƙirjinsa. Amma kuma yana mamaki a zuciyar shi, to idan Fari'a ba ta son shi, kenan Ziyad take so? Idan Fari'a ba za ta iya zama da shi ba, kenan da Ziyad za ta yi rayuwa a gidan? To abin tambayan a nan, har yanzu ya kasa tantance tsakanin shi da Ziyad, ita matar waye? Ni ma ai ban tantance matar waye ba, amma dai iya sani na dai da Andi aka ɗaura mata aure, ba da Ziyad ba. To me kuke tunanin zai faru? Ko ma dai menene? Mu je zuwa cikin littafi na biyu ɗin gurungum don jin yadda za ta kasance babi na farko. To alhamdulillah, sai mu je zuwa domin jin ci gaban labarin littafin Matar Waye. Ana cikin haka can ko mai Ziyad ya tuna ne oho, sai ya tashi da sauri ya juyo yana kallon Andi da ke tsaye, hannunsa sarƙe a ƙirjinsa. Ya tashi cikin rashin jin daɗin abin da ya yi wa yayansa, ya kau da kansa gefe haɗe da share guntuwar ƙwallar da ta zubo masa. Ita ma Fari'a tashi ta yi cikin yanayi na damuwa da tausayi kamar za ta fashe da kuka ganin Ziyad ya tashi. Ziyad ya juya zai fice daga ɗakin, da sauri Andi ya riƙo hannunsa ya ce, "Ina za ka je? Me yasa za ka tafi ka bar bebinka alhali ba ta gaji da ganinka ba kuma ba ta son tafiyarka?" Ziyad ya juya yana kallonta kafin ya mai da kallonsa ga yayan nasa. Ya ce, "Bebi ba tawa ba ce yanzu, taka ce yaya. Ka daina haɗa ni da ita, yanzu ma shirin shaiɗan ne ya sa har na shigo ɗakinta." Andi ya ce, "Farin cikinka da na bebinka shi ne nawa nima. Ni da kai a halin yanzu bebi ta zama tamu, matata ai matarka ce. Don haka ta zama tamu, sai mu kula da ita." Jiya da ya buɗe idanunsa yana kallon yayan nan nasa da kyau ya ce, "Yaya kenan? Kada son zuciya ya sa mu aikata abin da za mu zo mu yi da na sani daga baya." Fari'a ta ƙariso gurin ta tsugunna ƙafafuwanta har ƙasa, ta duka tana roƙon Andi. "Don Allah ka yi haƙuri, ina mai roƙonka ka bar ni da Ziyad. Shi nake so, shi nake so, shi ne farin ciki na. Don Allah ka taimaka ka sake ni." A razane suka kalle ta, musamman ma Ziyad ɗin. Ya ce, "Baby, ban taɓa tunanin baki da hankali ba sai yanzu. Yayana ne fa. Shi ne kaɗai mutumin da nake so a duniya sama da kowa, shi ne mutumin da ya so ni, ya kula da ni, ya nuna min gata, so da ƙauna. Me yasa kike wannan furuci? Ba zan taɓa jin daɗi haka ba, ni da shi duk ɗaya ne. Ki ɗauke shi tamkar ni, ki manta da ni, ki manta da rayuwar da muka yi da ke a baya, please." Shiru ta yi bata yi magana ba sai shekar kuka da take ganin haka ne yasa ya zo ya fice. Andi ya ce, "Zo." Ina ko tsayawa bai ba. Ya dawo ya durƙusa gabanta, a rarrashinta yake ba tare da yayi wani abu ba daban baki, yana mata alƙawarin zai kawo mata Ziyad ɗinta kullum. Da haka ya samu ta haƙura ta je ta kwanta, ya tafi ɗakinsa ya buze.
Toilet ya nufa ya yi alwala, ya zo ya sallah domin nema wa kansa mafita da sauƙi daga wurin Allah a cikin wannan sarƙaƙƙiya murɗaɗɗen al'amari. Washe garin ranar da kansa ya shiga kicin ya haɗa musu breakfast, time ɗin tana bacci. Sanda ta sauko zuwa falo yana haɗa break ɗin nan a dining, duk ya yi wani irin yanayi abinda bai saba ba, kamar wani kukun gaske. Hajiya ta aiko da abinci, ya ce a mayar, duk tana tsaye tana kallonsa, tana yatsuna fuskanta. Ta ƙariso ta nufi dining ɗin ba tare da ta masa ko ina kwana ba. Yana kallonta ta ja kujera ta zauna tana duba abincin a wulaƙance. Ya zauna ya ja kujeransa da ke fuskantar tata, ya haɗa tea ya soma sha tare da cusa yana sawa yana yatsuna fuska. Ta ɗauki abin da take buƙata ta kai bakinta, da sauri ta zubar tare da kore ruwan sona a bakinta tana kallonsa. Shi ma tsaye ya miƙe yana kallonta har ta gama shan ruwan. Haka ake soya dankali? Haba yaya, gishiri ya yi yawa fa, kuma wa ya ce maka ma ana sa gishiri da magi? Ya ce wannan shi ne karo na farko da na soma shiga kicin, ban taɓa yi ba sai yau, shi ma na yi ne saboda ke. Ta kau da kai gefe guda tana kallon ƙofar da aka buɗe. Ziyad ne ya shigo kai tsaye gun Andi ya nufa yana faɗin, "Good morning brother, an tashi lafiya?" Ce lafiya lau ƙanina, kai breakfast kuwa? Ya girgiza kansa alamar tare da faɗin, bara dai na ci wannan. Ta tashi da sauri, Ziyad, bari na haɗa maka breakfast, wannan fa da yayi haɗa yayi gishiri da yawa. Da mamaki yake kallon ta yace, kenan yayin ne ya cika gishiri da yawa a girkin? Ba kunya ta gyaɗa kai ya ce da leɓensa jin ciwon abin da ta yi ma ɗan uwansa, ya ce shi kenan, bari na taimake ta, amma dai komai zai dawo daidai. Jiya da ya tsina fuskar shi ya ce ka bari yaya, wannan ai ba aikinka ba ne, aikinta ne. Kai da kake matsayin namiji kuma mijinta bata girka ma ba, sai kai ne zaka shiga kicin ka yi girki, kuma a hakan ma tana kushewa. Yanzu kuma ni da ba mijinta ba wai za ta min girki. Cike da murmushi Andi ya ce kar ka damu, na faɗa maka kai ma matarka ce, ka bari ta yi maka girkin. Ya tashi yana faɗin bana so. Ya fice daga gidan. Ta bi shi da kallo tamkar za ta yi ihu, tana mamakin halin ko in kula da jiya da yake nuna mata. Ya manta da matsayinta a zuciyarsa ne da yake wulaƙanta ta haka? Nan take ta tuno nasihar da ummanta ta yi mata. A fakaice ta share ƙwallarta, amma hankalin Andi na kanta. Ya zo da sauri ya rungume ta. Wani irin yanayi na tausayi ta fara ji, abinda bai taɓa yi wa ya mace ba. Fari'a kuwa ta ƙara kwanciya ta yi lif a jikinsa tana shaƙar ƙamshin jikinsa a daidai lokacin da Ziyad ya shigo hannunsa ɗauke da fresh milk. Da sauri ya juya, zuciyarsa na buga kamar za ta faɗo ƙasa. Ya jinginu da ƙofa, jin ƙaran ƙofar ne ta waje, yana kallon sama. Wani irin yanayi yake ji. Fari'a kuwa can ta zame a hankali ta haura sama tana kuka. Ya bi ta da kallo har ta shige kafin ya zauna jikinsa a sanye. Tun daga lokacin Ziyad ya rage ziyara a gidan nan. Gaba ɗaya gidan ma bai cika zuwa ba. In ya zo ma yakan zauna a falo tare da ita, ya janyo wayarsa yana hira da wata budurwar. Wai a cewarsa shi ma ya manta da ita, ita ma ta manta da shi, hakan yasa yake yi. Ta rungumi yayansa, yana son yayansa, yana buƙata ya samu kulawa da soyayyar aure, shi yasa yake mata haka wai don ta rabu da shi. Ya lura ga baki ɗaya Andi ya zama wani irin yanayi a gidan. Ba shi da aiki sai dai ƙoƙarin kula da Fari'a don ganin kawai ya faranta mata. Shi ne ya zama kuku ƙarfi da yaji, shi ke mata girki tana kwance, shi ke gyara ɗaki, ya gyara nasa, ya gyara nata ɗakin. Zai bata lokacinsa, ya bar aikinsa na ofis ya zo ya zauna da ita domin ya faranta mata, yana mata hira. Duk ma'aikatan gidan ta hana su aikin komai, cewar ta Andi zai mata komai. Abin da ke ƙona wa Ziyad rai kenan, haushi yake kama shi. Ranar da ya zo ya samu yayansa na aiki a toilet yana mata wanki na ƙananan kayanta, underwears ɗinta, a fusace je ya same ta. Baƙaƙen maganganu babu irin wadda bai gaya mata ba saboda ransa ya matuƙar ɓaci. Ta tashi tare da faɗin, na ce ba na son sa, ba na son sa, na tsane shi, kai nake so kan dole ne, dole sai na so shi ne?
Na tsane shi na kanta ƙarisa ya ɗauke ta da wani wawan mari daidai lokacin da Ande ya fito. Bai yi wata wata ba, shi ma ya ɗauke ƙanin nasa da mari rai a ɓace. Ya ce, matar tawa kake duka saboda baka da hankali? Me yasa? Me ruwanka da zaman da muke da ita? Ko da ɗan aiki ta mai da ni, ba abin da ya shafe ka. Ba ruwa na fa kace yaya? Sai ta mayar da kai wani yanayi, a kanta aka fara aure? A kanta aka fara auren dole? Shikenan, ka kyauta, amma ina so ta sani, ta kuma ƙara sani. Na tsane ta, ba na son ta, na tsane ta, ni Ziyad na ce na tsane ta, ba na son ta. Ta bar ni, ta bar min zuciyata ta huta. I hate her. Ya faɗi haka cikin tsawa kafin ya juya ya bar falo ransa a ɓace. Allah sarki. Haka rayuwarsu ta ci gaba da gudana tsakanin Andi da Fari'a, babu daɗi da daɗi ba daɗi. Baya samun wani kulawa kamar kowane mijin aure. Tsakanin shi da ita sai dai gaisuwa, shi ma idan shi ne ya ɗaga mata gaisuwan take amsawa a daƙile kamar ba ta so. Ganin abubuwan za su yi yawa ne kawai ga yanayin aikinsa da ya samu. Hakan ya sa nemo masu aikin da za su riƙa girki duk da akwai ma'aikata a gidan. Lokaci ƙanƙani Andi ya zama wani iri, gaba ɗaya ba shi da nutsuwa, koyaushe cikin tunanin gida da ofis, ba shi da lokacin kansa sai nata, burinsa kawai ya faranta mata. Wani lokacin kan in yana tare da ita ma da Hajiya take kallonsa da mamaki. Ta ce, Muhammad, wai me yasa ne, me ke faruwa ne ka canza? Gaba ɗaya ka canza, ka zama wani iri, ka dawo wani sukuku da kai, babu walwala, ba ka nishaɗi, babu komai, farin cikin ka duk babu. Me ke faruwa? Ka gaya min me ke damunka? Ziyad ya juyo yana kallonsa daidai lokacin da ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, ba komai Hajiya. Kowane mutum idan ya yi sabon aure ana ganin canji a tare da shi. Yana canzawa, amma ban da kai. Kana da matsala da matarka ne? Ya ɗago da sauri yana kallon Hajiya kafin ya ce, Hajiya, muna zaune lafiya da ita. To shikenan, Allah ya kyauta. Allah ya yaye ma abin da ke damunka tunda ni ba za ka iya faɗa min ba. Ya ce amin. Bayan ya kwanta a ƙafafunta, ya lumshe idanunsa cike da tunani iri-iri. Duk da halin sa ido ba halin Ziyad ba ne, amma wannan yanayin ɗin lallai ya san da matsala, amma dole zai canza game ɗin nan domin akwai yadda yake gani yana da dama. Amma tun da yayan nashi ya nuna baya buƙata, zai tsaya ya ga ya game ɗin zai kai ƙarshe. Don haka yana ganin bai kamata ya kira sa idon nan nasa da suna sa ido ba, sai dai ya kira shi da gyara, wadda hali ne na kowane ɗan adam akan abin da ya bashi mamaki tun da ya san matsalar yayansa. Sai ya ƙara jin ya tsani Fari'a, ba don komai ba sai don yadda take yi wa yayansa. Ya ƙudiri aniyar ita ma sai ya mugun sauya ta kamar yadda ta sauya yayan shi. Tun daga lokacin Ziyad ya mai da zaman gidan wurin zaman shi, ba shi da wani aikin yi sai hira a waya tare da mata. Kuma sai ya daidaici Fari'a na nan zai fara waya, wadda hakan yake mugun ƙona mata rai ya baƙanta mata kamar za ta sa hannu a kai ta yi ihu ko ta dake sa. Wata rana har idanunsa take fakaita ta share hawaye, wadda tuntuni ya riga ya gano ta. Sai ta dawo wani irin yanayi, ita ma ba ta da kuzari, koyaushe cikin tunani kala-kala, wadda hakan yake ƙara ɗagawa Andi hankali. Zai yi tambayar duniyan nan ta gaya masa dalilin damuwarta take. Sai ya fara tunani ko har yanzu tana jimamin rashin Ziyad ne, sai yake fita ya turo mata Ziyad a matsayin ya zauna ya taya ta hira. Shi zai tafi aiki ko zai rage mata damuwa. Maimakon Ziyad ya zo, sai kawai ya ɗauko wata kyakkyawan budurwa ya zo da ita wai a matsayin yarinyar budurwan shi. Kuma sai ya samu mara kunya wadda ba ta da kunya bare kawaici, koyaushe za ka ganta da hijabi, wai ka ganta da hijabi kowa ya ta jikinta. Hakan ne ke sa Ziyad yake ƙara santa. Za su ɗauki tsawon lokaci mai tsawo tare da ita a gidan suna hira cikin jin daɗi da farin ciki. Fari'a na gefe tana kallon su. Akwai lokacin da ya taɓa tambayar ta, ya ce, Sweetie, Firdausi sunanta, yanzu don Allah in ban aure ki ba, in kika auri wani ya zaki? Ta yi fari da ido tare da ƙara kallonsa ta ce, in dai har na auri ba kai ba, duk da ina son ka zan yi haƙuri da kai. Zan yi haƙuri na rungumi ƙaddara, na rungumi mijina, na yi masa biyayya.
Matuƙar igiyar aurensa na kaina, tunda dai kaga na yi karatu na sani ni ba jahila ba ce. To zan rungumi mijina ko don samun aljannata. Idan kuma zaɓin iyaye ne, zan yi haƙuri ko don in faranta musu. Ya ce, to yanzu misali idan ɗan uwana kika aura za ki manta da ni? Ta gyaɗa kai a sanye tare da kallonsa. To me yasa za ka yi misali da ɗan uwanka? Zan yi haƙuri mana. Ai ɗan uwanka da kai da shi duk ɗaya ne. Ba laifi, zan zauna da shi. Ta gyaɗa kai a sanye tana kallonsa. Zan manta da kai, na haƙura da kai sweetie. Kuma tun da ɗan uwanka ne zan masa biyayya, zan so shi sosai. To amma me yasa kake min wannan tambayoyin? Ya ce, well my sweetie, ina son ki, ina son mace mai haƙuri da tawakkali, ina son mace mai yadda da ƙaddara, ina son mace mai mai da lamuranta ga Allah, ina son mace mai hankali da biyayya, wadda ta san darajar ɗan adam, wadda ta kuma san ƙaddara, ta yadda da ƙaddara, wadda take mantawa da baya ta fuskanci gaba. Ta ce, yanzu ni sweetie, me yasa kake min wannan magana? Ko dai ka daina sona ne? Kana so na auri ɗan uwanka ne yasa kake min wannan tambayoyi? Ta faɗi haka cikin sigar shagwaɓa har da wani narkewa tana kallon Fari'a tamkar za ta yi kuka. Fari'a na kallon su tamkar ta mutu. Ta ce, anti, dan Allah ki sa mana baki, please ki masa magana dan Allah kar ya rabu da ni. Fari'a ta ɗauki kanta ta yi fuskan shanu ta yi gefe, ta tashi cikin wani yanayi ta fice. Daidai lokacin da ta wuce Ziyad ya ji wani irin daɗi tare da faɗin, kar ki damu Firdausi na. Ina son ki kuma zan aure ki. Zan je na yi wa Abba maganar auren mu, a yi mana aure da wuri kawai. Kar na tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya min ƙafa. Dama an ce a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Lokaci ɗaya Fari'a ta juyo tana kallon sa cikin tashin hankali. Ya ɗauki kansa ya ja hannun Firdausi suka bar gidan. Da gudu ta shige ɗaki ta faɗa kan gado tana kuka tamkar ranta zai fita. Yanzu ashe dama wahalar da kaina nake a banza. Wanda nake so baya sona, ya daina sona. Yau har hira yake yi mata na cin fuska a gabanta da wata. Ashe zai iya manta soyayyarta? Idan kuwa haka ne, to me ya kamata ta yi? Ya kamata ita ma ta manta da shi, ta tashi ta rungumi mijinta. To me matsalar mijinta? Andi kyakkyawa ne, ajin farko, ya fi Ziyad kyau, ya fi shi kyau, ya fi shi tsayi, ya fi shi komai. Ya fi shi duk wani abin da za ta buƙata. Ingarma ne, ya haɗu, a hasken fata ya fi Ziyad, yanayin jiki sama da ƙasa. Jikinsa ba ma mai son wahala ba ne, shi yasa koyaushe za ka same shi kwance yana danna laptop ɗinsa ko bacci ko kuma wayarsa iPad. Amma yanzu a rana tsaka ya fara koyon aiki, abin da bai taɓa yi ba. Sai yanzu ne take ganin rashin kyautawar da ta yi akan mijinta, akan abin da ta yi masa a baya. Nan take ta fara nadamar abin da ta yi, ta kuma ƙudurta aniyar za ta ƙudurta a ranta za ta zauna ta yi wa mijinta biyayya. Za ta ƙyale batun Ziyad, za ta rungumi mijinta ta masa biyayya, ta yi haƙuri ta yadda da ƙaddara. Tashi ta yi ta ga windo tana kallon sa cikin lambu, ya shimfiɗa darduma ya baje takardu gabansa yana ta aiki. Take tausayinsa ya kama ta. Allah ya bata miji na gari mai haƙuri, tawakkali, hankali, ilimi, kuɗi, amma take bijirewa. Yanzu idan ta mutu a wannan yanayi, me makomanta? Ai ba sai an faɗa mata ba, ba za ta taɓa mancewa ba. Ta san makomanta, inda ta wulaƙanta mijinta, makomarta ta sani. Ranar gobe kiyama in Allah ya tambaye ta me yasa ta yi ma mijinta haka, me za ta ce? Nan take tsoron Allah da imani ya ƙara shiganta sosai. Ta tashi tana tunanin hanyar da za ta soma bi domin ta ɓullo wa kanta don gyara rayuwar aurenta. Kai tsaye ta yanke hukuncin ta shiga kicin ta yi girki, abinda bata taɓa yi ba yau ta za ta yi a zamanta a gidan. Dab da magariba ya kwashe tarkacensa ya nufo cikin gida. Tun daga harabar gida yake jin ƙamshin girki na tashi. Da mamaki ya shigo falo, saboda ya san ta ba babu wata da take girki, ta ba wa masu aikin gidan umarni kar kowa ya girki. Haka yasa ya je sallah ya siyo musu abincin da za su ci, ya yi musu take away. Ga mamakinsa sai kawai ya samu Fari'a a kicin. Ya tsaya yana kallon ta ba tare da ta lura da shi ba. Haka ya juya ya je sallar isha'i, bai daina mamaki ba.
Ya shigo gida ya zauna a falo bayan ya ajiye Alƙur'anin da ke hannunsa. Daidai lokacin da ta fito daga ciki, wani irin shiga ta na kayan bacci da yake hannunsa na kan TV ne kuma tana ta bayansa ne, bai san fitowarta ba illa da ya ji saukar lallausan hannunta. Idanunsa a rufe, ta rufe masa idanu. Ga wani ƙamshi mai sanyi da yake tashi a jikinta wadda ya mugun saukar masa da wata irin matsananciyar kasala. Ya sa hannu ya riƙo hannunta tare da zagayo da ita ta gabansa, ya ƙare mata kallo cikin tsananin jin kunya. Ta yi murmushi tare da sunkuyar da kanta ƙasa ta rufe idanunta. Ya ce, "Menene damuwarki? Wace irin hira kuka yi da Ziyad ne? Na ganki cikin farin ciki yau." Nan take ta ɓata fuska tana kallon sa, ta ce, "Yau ba na son ka ƙara min maganan Ziyad daga yau." Ya ce, "Me yasa?" Shiru ta bayan ta langwabar da kanta ta ƙara shigewa jikinsa, ta yi sigar tausayi ta ce, "Ni dai ka yi haƙuri akan abin da na yi maka a baya. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min, ka yi haƙuri ka yafe min, please, ka ce ka yafe min." Cike da mamaki ya zaunar da ita yana kallon ta ce, "Baki min laifi ba, kawai dai ni ne na san na yi miki laifi." Ta yi sauri rufe bakinsa da hannunta ta ce, "Ka bar wannan maganan, babu laifin da ka yi mini, ni ce na san na maka laifi, ka yi haƙuri ka yafe min. Yanzu dai mu bar maganan nan, mu je mu ci abinci tukunna." Yau wani irin yanayi yake jin sa, yana jin wani irin bambara ƙwaiwai namiji da suna Hajara, tashin hankali. Tashi yana faɗin, "To bara na yi wanka tukunna." Ta gyaɗa kai tana kallon sa ya fice. Ta bi shi da sauri, yana tafiya ba shi da sauri kuma ba shi da riƙo, abu kaɗan yake sa shi ya sauko. Komai nasa na daban ne, personality ɗinsa yana burge ta. Tare suka ci abinci, bayan ya fito suka dawo falo, yana kallon ball tana kallo tana taya shi. Akai akai take satar kallonsa. A yanzu ne ta fara jin wani irin feeling a tare da shi. A yanzu ne take ganin babban kuskure da ta tafka a baya da ta yi sakaci ya suɓuce mata. Wannan kenan. Ya juyo yana kallonta tana kallonsa, kallon kallon kenan yanda ya kamata. Tana kallonsa ta yi sauri ta rufe fuskanta da tafin hannuwanta. Ta ba shi dariya sosai, shi ma sai ya basar kawai ya yi dariya tare da riƙota. Sai, "Ina son ki Fari'a, son da ban taɓa yi ma wata ‘ya mace ba a rayuwata. Ban san ta yadda aka yi na fara son ki ba. Kar ki bar ni please." Ta sa hannunta a tafin hannunsa sannan ta fara kallonsa da kyau ta ce, "Kar ka damu, ba zan bar ka ba." Ya ce, "To ki ce kina so na." Ta ɗauke kanta daga gare sa. Ya ce, "Ko da sau ɗaya ne, kin ji?" Ta ce, "Ba yanzu ba." Ya ce, "To sai yaushe?" Ta ce, "Sai lokaci ya yi." Tsira mata ido ya ƙara yi yana kallonta. Sai duk ta bi ta tsargu da kallon, sai ta mai da kanta cikin cinyoyinta tana dariya cikin jin kunya. Ya yi murmushi haɗe da sa hannunsa a sumar kansa. Wannan yarinya ta mallaki duk abin da yake so matar shi ta mallaka a ce tana da shi, ko ma fiye da haka. Ya yarda soyayya ba wani abu ba ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwa. Ya yarda soyayya ba ta da wani matuƙar muhimmanci sosai a rayuwar aure. Akwai wasu abubuwa da yawa a bayanta waɗanda su ya kamata a samu. Shi dai burinsa ta amince da shi, ta so shi kamar yadda yake son ta. Ci gaba da kallonta ya cikin wani irin yanayi masu wuyar fassara a kanta, kamar wani mahaukaci ko kuwa me zan ce ne oho. Ta juyo suka haɗa ido, sai ta yi saurin mai da kanta ƙasa tana dariya, shi ma dariya yake yi kafin ya sunkuce ta na nufi bedroom da ita. Ni kuwa ce musu nai asuba ta gari. Allah sarki. Tun daga wannan lokaci, wannan rana, soyayya mai ƙarfin gaske ta shiga tsakaninsu. Koyaushe suna liƙe, suna manne da junansu. Rai da ajali. Har jiya sai da ya mamakin sauyawarta, sai kawai ya ɗauke ƙafa ya daina zuwa gidan kwata-kwata, tunda abin da yake so kenan ya samu. Irin kulawar da take bashi, shi kanshi mamaki yake, duk da haƙurin da take bashi lokacin da take furta masa haka. Har yanzu kuma iya shaƙuwar da suka yi bata taɓa furta masa kalmar so ba, amma dai ya amince Gangar jikinta har zuciyarta duk tana so, suna matuƙar son sa. Yanda take sakar masa jikinta ya yi duk abin da yake buƙata ba tare da ta taɓa nuna gajiyawarta ba. Haka yasa yake ƙara ƙaunarta tare da tausaya mata. Duk abin da ba ta so shi ma yana gudunsa. A wani dare ne yana rungume da ita yake sanar da ita akwai tafiyan da ta same shi na gaggawa. Kamar wadda aka tsikare ta, ta tashi tana kallon shi. Amma tare za mu tafi ko? Ya ce a'a, kwana ɗaya ne fa kawai zan yi, za mu je meeting ne akan wasu kayanmu. Ta ɓata fuska tare da hawaye da ke zubowa. Gidan nan ba zai taɓa min daɗi ba in babu kai, ba na son wannan tafiyan taka gaskiya, sai dai in tare za mu tafi. Ya ƙara rungumarta a cikin jikinsa yana rarrashin ta, ce ki bari sai ki je inda sai ki je gida ko gidan Umma ko gidan Hajiya, sai ki zauna kafin na dawo, kwana ɗaya ne. Shiru ta har lokacin jikinta ya mugun sanyi. Ya soma taɓo ta yana kai mata wasa tare da wasanninsu na ma'aurata daga wuyanta ina zuwa ƙirjinta. Ta soma dariya tana ƙoƙarin zillewa tare da faɗin ka tsaya ka ji wani albishir. Tsayawa ya yi cak yana kallonta tana dariyan. Ya ce to minti 1 na baki ki min bayanin albishir ɗin ko kuma na ci gaba. Tashi ta yi ta zauna tare da gyara riganta ta ce kai haba yaya Andi, kai ka fiye rigima ne, ba na son wannan matsina. Ya matso tare da faɗin au dama albishir ɗin kenan. Cikin dariya ta ce no, ka tsaya ka ji mana. Ya tsare ta da idanunsa yana kallon ta ya ce to ina jinki. Ta sunkuyar da kai ƙasa daidai kunnensa cikin muryar raɗa ta ce ina da juna biyu yaya. Ai bata ƙarisa ba ya rungumo ta sosai ya ƙare mata kallo ya ce I know, na sani tun ba yau ba, tuntuni na gane haka. Ashe dai hasashe na ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Ta ce ya aka yi ka gane? Ni ban gane ba sai da na je asibiti. Dariya ya yana kallon cikin idanunta sannan ya ce har yanzu ke yarinya ce, in ban da abinki baki ji canji a jikinki ba ne? Wannan haske da kika daɗa da fresh ɗin da kika yi to duk na menene? Me yasa kike da cin abinci sosai yanzu? Gashi da shegen kwaɗayi, me yasa yanzu ba kya son turare? Musamman ma turare na, bayan kuma a da kina matuƙar son shi, me yasa zuciyarki yake yawan tashi a yanzu? Shiru tai tana kallon sa, lallai kam haka abin yake. Ya ƙara rungumo ta tare da kai mata sumbata a kumatu. Sai ba zan tsaya ba ɓata lokaci ba, ina son in ga baby na, ina son yara sosai baby, kar ka damu, zan yi ta haifa maka yara har sai ka gaji da kanka. Ya ce ba zan gaji ba ai. Dariya ta yi ta ƙara rungumo shi, shi ma ya rungumo ta, suka ci gaba da wasannin su na ma'aurata. Daga nan suka lula wata duniya. Washe gari ko ya kama ranar da zai tafi. Sun fito tana maƙale a jikinsa sai shagwaɓa take ta zuba masa yana rarrashinta. Ya buɗe mota ya zauna yana kallonta. Ta ja baya ta tsaya tare da sarƙe hannunta a bayanta tana kallon shi. Sai ba zan samu damar addu'a ba ne yau kan ba za a min ba? Ta tunzuro baki tare da ɗauke kanta ta daina dubansa. Ya fito daga motar ya rungumo ta ya ce haba baby na, kwana ɗaya ne fa, gobe fa muna tare. Hawayen da take ƙoƙarin maƙale su suka zubo. Ni gobe ganin ta nake kamar shekara, idan haka ne ka tafi da ni mana. Ban san ya wurin yake ba, ban san kuma yanayin wurin da zan je ba, bare mu je tare. Ki mini addu'a, ba na son wannan kukan, kar ki karya min zuciya da jiki. Ya soma share mata hawaye, a hankali take kallon sa. Ina son ka yaya, ina son ka ya Andi. Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya. Ya ƙara matse ta cikin jikinsa cikin wani irin yanayi na shauƙi da so. Ki kula da kanki da bebi na. Ta sumbace shi ya sumbace ta, ta ja jikinta daga nasa tana murmushi, shi ma murmushi ya shige mota ya tada. Tana ɗaga masa hannu yana ɗaga mata hannu ya fice daga gidan. Ta koma falo ta zauna tare da kishingiɗa a kan kujera, bata jima ba bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Wani mummunan mafarki da ta yi a kan Andi ya yi mugun firgitar da ita. Tashi ta tana addu'a a tsorace. Daidai lokacin da wayarta ta ɗauki ƙara tana dubawa ta ga Ndiya. Ajiyar zuciya ta yi ta kara wayar a kunnenta tare da faɗin mai da ka isa ne ya katse ta. Allah ya yi mai wannan wayar rasuwa ta sanadiyar hatsarin moto da ya samu yanzu.
If aka tsinke wayar. Lokaci ɗaya zufa ya soma karyo mata a jikinta, nan take jikinta ya soma bari. Ta kira namban amma switch off. Daidai lokacin Ziyad ya shigo a firgice shi ma. Ta tashi tana kallonsa cikin tashin hankali, ya ce, "Da gaske ne Fari'a, an gaya miki abin da aka gaya min? Yaya Andi ya rasu?" Cik numfashinta ya ɗauke kafin ya yi wani yunƙuri ta kai ƙasa sumammiya. Farfaɗowanta da ta yi a asibiti kenan, daidai da shigowar Abban Ziyad tare da likita. Ta soma bin su da kallo tana so ta tuno abin da ya faru. Kai tsaye kwakwalwarta ta tuno mata abin da ke faruwa. Ta miƙe zaune tana ƙoƙarin miƙewa, tana so ta fincike ruwan da aka sa mata. Babbanta ya riƙo ta ce mata, "Menene haka, auta?" Cikin kuka ta soma magana, "Babba, ka bar ni na je na duba yaya Andi. Na yi mummunan mafarki a kan." Sai ce, "Ki haƙuri ki zauna, mafarki ba gaskiya ba ne ai." Zaro ido ce tana kallon sa da mamaki, idanunta cike da hawaye. Ta juya tana kallon Abba da Ziyad. Idanunsu duk yayi ja, alamar kuka suka yi. Kafin ta mai da hankalinta ga babbanta ta ce, "Babba, kada ka ce min da yaya Andi ya mutu. Babba, ya kake so ka ce min bai mutu ba? Ka sanar da ni gaskiya ko zuciyata za ta daina bugawa." Shiru yayi tare da sunkuyar da kansa ƙasa saboda hawaye da suka cika masa ido. Ganin ba shi da niyyar tanka mata ne yasa ta juyar da kallonta wurin Abba a firgice. "Please Abba, ka sanar da ni, ka gaya min me ke faruwa. Kunnuwana ba su jiye min gaskiya ba." Da sauri Abba ya juya ya fice daga ɗakin hankalinsa a tashe. Ya shiga wani irin yanayi na rasa ɗansa guda ɗaya. Ya rasa ɗansa ba ƙaramin rashi ba ne a duniyan nan. Yana son Andi sosai yaron, sannan yana son sa fiye da duk abin da ya mallaka a duniya. Ji yake dama mutuwan nan shi ta ɗauka ta bar shi ya yi rayuwarsa cikin farin ciki da iyalinsa. Mutum ne wadda kowa yake son kasancewa da shi, ba shi da hayaniya ko faɗa, akwai shi da haƙuri da biyayya. Bai taɓa bijirewa umarnin da mahaifinshi ya bashi ba, kamar yadda Ziyad ke masa. Hakan ke matuƙar tada hankalinsa, hakan ya sanya shi kuka tare da ya masa addu'ar samun rahama. Da ƙarfi ta fisge ruwan da aka sa mata ta sauko ƙasa. Babba ya sauri ya riƙe ta. Ziyad ya ce, "Babba, ka barta, ka barta ta ga gawar shi, ka barta ta ga gawar shi ta masa addu'a, shi ma zai so haka daga matarsa." Babu yadda ya iya, riƙe hannunta ya suka fice, ta shiga mota suka yi gida. Tun daga bakin gate ta fara ganin mutane maƙil, inda suka samu nasarar shigewa gidan suka samu tashin hankali ba kaɗan ba, inda suka samu iyaye mata suna ta kuka kamar me. Kai tsaye ɗakin Abba aka nufa da ita, inda gawarsa ke kwance cikin farin ƙyalle. Da sauri ta sunkuya tana ƙoƙarin buɗe fuskarsa. Ziyad ne ya hana ta, ce, "Kada ki buɗe, mu ma an hana mu mu ga fuskarsa, ba mu san dalili ba." Nan take ta ji wani abu ya tsikara a zuciyarta, ya daskare mata. Ta kai bakinta saitin kunnensa ta soma masa addu'a. Addu'a take yi tana kuka har ya daina fita. Muryar ta ya soma rawa, jikinta ma ya ɗauka. Abba ya kira ‘yan uwa maza da mata akan a fito da gawar a kai ta gidanta. Ja da baya ta yi ta takure guri ɗaya tana wani irin kuka. Lokacin da ta ga an fita da gawar, nan take numfashinta ya sake ɗaukewa, ta zube sumammiya. Wannan karon kuwa ruwa aka yayyafa mata. Karo na gaba ta sake sumewa, suka sake sa mata ruwa, suka ja ta zuwa ɗakinta, ita ma cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. Hajiya ma aka ja ta zuwa nata ɗakin domin abin ya taɓa su. Sai dai mu ce Allah ya gafarta wa Muhammad Andi, amin summa amin. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana tsakanin ita da iyayen Andi, daɗi da ba daɗi. Duk suna cikin jimami na rashinsa, babu ma kamar Fari'a da ta bi ta rame ta ƙare, ta yi wani irin fari. Ga tunanin rashin Andi, ga wahalar laulayin cikin da ke damunta. Wannan ne yasa iyayen nan tausaya mata ta kowane hali. A yanzu ba ta da aiki ko kuma wani abokin hira kamar Ƙur'ani, saboda koyaushe cikin karatu take ba kamar da ba. Allah sarki Fari'a. Shirunta da rashin magananta yake sa iyayenta matuƙar damuwa. Rarrashi dai na duniyan nan ba wadda iyayen nan ba su yi mata ba, babu kuma irin nasiha da ba su yi mata ba. Ganin ta ƙi sauyawa ne ga halin da take ciki sa Babba yanke hukuncin mai da ita makaranta, mai yiwuwa hakan zai sa ta samu nutsuwa ko kuma hayaniyar makarantar zai sa ta manta da komai. A cikin sa'a kuwa aka sama mata admission, ta fara zuwa ba don taso ba.
Sai don kawai ta ga ran mahaifinta ya ɓaci, kuma gashi ba ta son ɓacin ran mahaifinta, kana ta fita. Ranar kuwa da kuka ta bar gida ranar farko, abin kuwa har ya bawa Baffa mamaki. Ganin ba sarki sai Allah, kuma wanda ya riga ya mutu ya mutu, shi yasa ta soma sakin ranta. Ga sabbin ƙawaye da ta yi, sai dai a wannan karo ta killace kanta, ta daina wasa, karatu kawai ta sa a gaba tare da renon cikin da ke jikinta har lokacin haihuwarsa. Lokaci ya yi, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah dai ya sauke ta lafiya bayan doguwar naƙuda da ta sha. Ta samu yara tagwaye, duka mata kyawawa da su. Iyaye sun yi matuƙar murna ba kaɗan ba, babu ma kamar Abba, har da kuka ya yi. Ina ma Andi na raye ya ga kyautar da ya samu daga mai kowa mai komai. A duk hiran da za su yi idan ya ce, "Andi, ka ƙi ka yi aure a rayuwar duniyan nan. Rayuwar duniya ba ta da daɗi, kuma rayuwar nan ba ta dindindin ba ce. Babu abin da ya fi kyau ga musulmi kamar ya mutu ya bar baya." Lallai kam haka yake. Ya mutu ya bar baya, abin da ya bari kuma a riƙa tuna shi da su, ya bar abin da mutane za su dawwama suna gani su yi ta masa addu'a. Sai dai ya yi murmushi ya kalli mahaifin nasa ya ce, "Abba, ka ƙi ka fahimci rayuwata ne, ni ban taɓa ma soyayya ba, ban san ya ake soyayya ba, ban san ta ya zan fara ba, ban san yadda ake neman mace ba, ban ma san irin macen da ni nake so ba ma, kuma ba ni da plan akan kowace irin mace, shi yasa nake neman zaɓin Allah." Abba ya ce, "To Allah ya baka mace ta gari, Andi." Ya ce, "Amin," yana kallonsa kafin ya ce, "Abba, ka san ina son yara da yawa. Ƙananan yara suna burge ni, suna bani sha'awa sosai. Ina so na ga yarana da yawa su zagaye ni, ni kuma ina musu wasa. Abba, har mafarki nake yi akan yara." Abba ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "To gashi kuma ka taso inda babu yara, ƙaninka ɗaya ne tal a duniya Ziyad, ni ma ina so ka tara min jikoki kai da Ziyad." Cikin murmushi kawai yayi ya ce, "Insha Allahu Abba, jikoki har sai ka ce masha Allah." Allah sarki, rayuwa kenan. Daga nan suka sa dariya suke ci gaba da hiransu lokaci ɗaya kuma tamkar wasu abokai. Nan take Abba ya fashe da wani irin matsanancin kuka tamkar yaro ƙarami, kuka mai tsuma zuciya. Ga burin Andi ya cika, amma bai gani ba, bai ga 'ya'yan da yake matuƙar so ba, ashe duk tunaninsa da hasashen shi ba za su cika ba. Hajiya ta ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, duk mai rai mamaci ne, mu ma za mu same su a can. Shi da ya tafi bai yi gaggawa ba, mu ma da muke nan ba mu yi jinkiri ba. Addu'a ya kamata a yi masa." A ranar suna yara suka ci sunan Haifa da Haira. Masu matuƙar kyau yaran nan, suna kama da juna kamar ubansu. Suna da tsananin shiga rai, shi yasa koyaushe Ziyad yake tare da su. Hakan ba ƙaramin takurawa Fari'a ke ba, shi ma Ziyad baya damuwa da ita, domin bayan gaisuwa ba abin da yake haɗa su yanzu. Sai dai yana mai da hankalinsa akan yaransa ne kawai yake kula da su. Gata da kulawa da tattali da so da tarairaya duk yana yi ma yaran nan sosai. Abba ya turo mai kula da yaran nan saboda biyu ne. Fari'a ba wani damuwa ta yi da yaran sosai ba, amma tana matuƙar son su sosai har cikin ranta, kamar za ta yi mai, sai dai tana nuna kawaici ne ga iyayenta kamar bata damu da yaran ba. Karatunta take yi haikan, bayan shekara 2 ta kammala karatunta. Lokacin yaran nan sun taso suna gudun su ta ko'ina gwanin ban sha'awa, ba su da bambanci, illa dai kalar fatan Haifa ita ce fara, sai kuma Haira chocolate color ne. Bayan wannan ba su da wani bambanci tun daga idanunsu, bakinsu, hancinsu, gashin kansu. Akai-akai ake kai su inda Abba yake, wanda Ziyad ne mai matuƙar ƙoƙarin haka. Sun yi matuƙar sabuwa da shaƙuwa tsakanin nan nasu da Ziyad da kuma kakannin nan nasu fiye da mamansu ma. Suna da shekara 5 lokacin girma ya taso musu, kuma a lokacin Fari'a ta kammala karatunta gaba ɗaya har ma ta fara aiki. Suna zaune a falo tare da su, tana gyara wa Haira gashinta, yayin da Haifa take jikin Umma tana ta fitinar Uncle Ziyad bai zo, tana fitina Uncle Ziyad bai zo yau ba. Daidai lokacin Baffa ya shigo ya zauna kusa da Umma, tana yi masa sannu da zuwa. Haifa ta sauko da gudu ta faɗa jikinsa tare da oyoyo oyoyo. Ya ɗauke ta yana dariya sosai yayin da Haira ke ƙoƙarin zillewa ta je gare shi.
Fari'a ta ce, "Haba dan Allah, me yake cin ki ne da ba za ki nutsu ba? Ki bari fa sai na gama gyara miki kanna, tunda kika ga ba fa kenan ba za ki nutsu ba, halin kunnan naku na butulci za ki min." Ai kuwa take ta fashe da kuka tana ƙoƙarin zillewa. Babba ya tashi ya zo ya ɗauke ta da kanshi tare da cewa, "Haba auta, me yasa kike takura ma yarinyan nan ne?" Fari'a ta tashi tare da tunzuro baki, "Ne ba zan ƙara sa mata wani abu ba ma, ta je Umma ta yi mata." Ta juya za ta fice, ce, "To zo nan Fari'a, ina da magana da ke." Ta dawo ta zauna kusa da babba. Ya ciro kuɗi ya bata, yana kallon ta, ita ma tana kallon shi tana kallon kuɗi. Cike da mamaki da kuma alamar tambayar kuɗin menene, ya ce, "Kuɗin aurenki ne Fari'a. Na riga na ba da ke a karo na biyu, zan aurar da ke yau a masallaci. Na aurar da ke yanzu haka, an ɗaura aurenki a masallaci." Zubur ta miƙe tare da kallonsa da kallon kuɗin. Suka faɗi suka zube. Haira da Haifa suka zo da gudu suna rige-rigen ɗauke kuɗin. Ta ce, "Babba ni ne, babba ni ne." Ya ce, "Eh, shi kenan, ku je duka. Ki haƙuri, ki haƙuri. Ban yi niyyar cutar da ke ba, kuma ban yi niyyar cuta miki ba, illa son farin cikinki da kwanciyar hankalinki. Na san ki da haƙuri da biyayya, wannan dalili ya sa na yanke hukunci ba tare da na ji ra'ayinki ba." Idanunta cike da hawaye ta ce, "Baffa, ba ka so na ne shine kake kyauta da ni ga duk wanda ka ga dama? Me yasa kake mini haka Baffa? Kana hana ni auren zaɓin raina wadda nake so. Bayan aure na biyu ne ce ya dace a ce na zaɓa wa kaina miji, tunda na farko haƙƙin iyaye ne. Baffa, me yasa kake mini haka bayan duk biyayyan da nake maka da biyayyan da na yi maka a baya?" Ya taso ya dafa kafaɗinta ya ce, "Ki haƙuri ummata, wannan karon ba haka abin yake ba." Ummanta ma ta tashi rai a ɓace take kallon su, sai dai bata yi magana ba, amma ba za ta yarda da wannan ba, ba za ta yarda a ƙara cutar mata da yarinya ba saboda son zuciya. "Ina son ki ne hakan ya sa Fari'a, shi yasa na yi miki wannan zaɓin. Abin da ya sa kika ga na ya maki haka saboda mazan ɗin da nake zaɓa miki duka ba waɗanda za su cutar da ke ba ne. Ki gaya mini, akwai wata cutarwa wadda an ya miki a zaman ki da shi?" Ta fashe da kuka ba tare da ta yi magana ba. "To ki yi haƙuri Fari'a, idan har na yi miki laifi ki yafe min. Zaɓin da na yi miki a yanzu ma zaɓi ne na alheri a gare ki." Juya ya haura sama a fusace, ta ɗago tana kallon sa yana taka kan step ta ce, "Babba." Ya juyo yana kallon ta da mamakin yadda ta kira sunan shi da ɗaga murya cikin tsawa haka. Idanunta ya kaɗa ya ja saboda ɓacin rai. Idanunta ƙyamma a kansa. "Ina son wannan karon ka sake gaya min ni matar waye." A hankali ya sauko daga saman Benin da ya fara hawa ya dawo har inda take. Suna fuskantar juna ya ce, "Auta, menene ya canza ki haka? Me yasa kike mini magana cikin fushi da ɗaga murya? Kin manta ni waye a gare ki ne?" Saboda kana tauye mata haƙƙinta ne. A matsayinta na ‘yarka, kana nuna mata iko da fifiko. Dole tana da haƙƙi a kanka, cewar Umma kenan da ta yi magana ranta a ɓace. Saboda tana da haƙƙi a kaina ne yasa na yi mata zaɓi kuma na aurar da ita ba tare da na nemi shawaranta ba. Saboda tana da haƙƙi a kaina ne yasa na aurar da ita ga waɗanda suka dace da rayuwarta, mazan da na san ba za su taɓa cutar da ita ba. Ki gaya mini Asma'u, laifi ne don mahaifi ya kai ‘yarsa gidan mutunci? Ki gaya mini Asma'u, laifi ne don na zaɓa mata miji na kai ta inda za ta huta? Kada ka so kanka da yawa mana Alhaji. Kada ka nuna fifiko da son kai. Kada ka manta fa Fari'a yanzu tana da iko ta zaɓa wa kanta miji, tunda a halin yanzu tana da wannan dama. Idan da farko ta bi ra'ayinka ta maka biyayya, to bai kamata a yanzu a ce sai ta maka biyayya ba. Ka mai da Fari'a kamar wata 'yar caca, duk namijin da ka ga dama shi za ka ba wa ita. Ka mai da ita tamkar wata almajira ko kuma baiwa ko kuma wata mara gata wadda ba a ma neman izininta ko shawara da ita, sai dai kawai a aura mata wadda ake buƙata kamar wata kaza. Ka manta auren dole a halin yanzu ba tasiri yake yi ba? Bai zama lallai su so junansu ba. Idan kana tunani an yi dace a auren farko, Me yasa kake tunani a wannan ma za a yi dace ya zama dole ya so ta ko kuma ita dole ta so shi? Ta girgiza kanta tare da jan hannun Fari'a tana faɗin, babu adalci a nan, ba zan taɓa lamunta ba. Idan a wancan karo na yi haƙuri, a zahirin gaskiya ba za mu lamunta ba. Ta ja hannunta suna tafiya, ta girgiza kai kawai suka zata. Ina son ‘'yata, ina son ta, tana da gata, ina son farin cikinta, ina son kwanciyar hankalinta, ba zan lamunci wannan karon a mata dole ba. Ta ja hannunta suka juya tana tafiya tana kallonsa. Dab da za su shiga ɗaki ta ce, Baffa, ka gaya min don girman Allah, ka taimaka ka gaya min ni matar waye. Cikin kakkausar murya ce mata, ke matar Jiyad ne. Lokaci ɗaya suka juyo suna kallonsa. Baki a haɗe suka ce, wani Jiyad ɗin? Ya ce, Jiyad ƙanin marigayi Andi. Ban yi haka don na cutar da ke ba, ban yi haka don na cusguna wa rayuwarki ba, illa kawai nema miki haƙƙi da sauƙi ita da yaranta. Ziyad ya nemi aurenta ne bayan ya ba mu labarin soyayyar da kuka yi a baya da ke da shi. Ya amince ya aure ki a karo na biyu saboda baya son tagwayen nan su ta gayyara. Baya so yaran nan su yi agolanci a wani gida bayan kuma yana raye. Bayan haka kuma Ziyad yana matuƙar son ki har yanzu, kuma ke ma na tabbata kina son shi. Wannan dalili yasa kawai na amince na aka ɗaura aurenki a masallaci ba tare da na ji ra'ayinki ba. A yanzu babu abin da zan ce game da rayuwar aurenki. Kin san komai, idan kika yi da kyau kin sani, idan kika yi mara kyau kin sani. Za ki gyara da kanki. Ina mai ƙara jaddada miki ki yi haƙuri ki bi mijinki, domin aljannarki tana tafin ƙafar mijinki. Ya juya ya fice, ta durƙusa cikin wani irin tashin hankali da kuka da take. A daren ranan ba a ɓata lokaci ba aka kai ta gidan ba don taso ba. Iya rarrashi ba wadda Umma ba ta yi mata ba har ta haƙura. Bayan babba ya cire ya fice kamar yadda ya kawo ta, da farko dai bai bari an rako ta ba. Ta tashi ta rufe ƙofar ɗakinta kafin ta kwanta a luntsumemen gadonta cike da kewar tagwayenta. A hankali ta tuno rayuwarta da Andi, yadda ya wahala da ita a farko da soyayyan da suka yi. Tana jin wani irin yanayi, ta ƙara tuno rayuwarsu da Ziyad. Ba ta jin za ta maimaita rayuwar da ta yi da Andi a farko da Ziyad. Ziyad yana da muhimmanci a zuciyarta, shi ta fara so, dalilinsa ta soma fuskantar matsalan so da damuwa. Amma ba ta jin za ta iya yi masa son da take ma yayansa a yanzu, domin Andi ya riga ya zama wani ɓangare na jikinta. Mutum ne wadda mace in ta zauna da shi to dole za ta so shi, ba za ta taɓa son rabuwa da shi ba. Yana da sauƙin kai da shiga zuciya, yana da haƙuri da nutsuwa, yana da hankali da tawakkali, ba shi da saurin fushi kamar Ziyad. Wannan dalili yasa take jin daɗin shi. Abu kaɗan yake ɓata ma Ziyad rai, ba kamar Andi ba, wadda ba lallai ne ka fahimci ɓacin ransa ba. Ta rintsa idanunta cike da damuwa iri-iri, tana wani damuwa. A ɓangaren Ziyad kuma, a kasalance ya nufi ɓangaren shi kai tsaye. Toilet ya je ya nufa, ya yi alwala, ya zo ya sallah, ya yi addu'a. Ya daɗe a sujjadan shi na ƙarshe yana roƙon Allah akan wannan aure a gare sa, yana kuma ƙara roƙon Allah ya kawo masa alheri, ya kauda duk wani sharrin cikinsa. Bayan ya idar ne ya kwanta rubda ciki, idanunsa a rufe, ya fara tunani a zuciyarsa yana son Fari'a, bai ma taɓa daina son ta ba. Illa dai kawai ya fi son farin cikin yayansa, kamar yadda yayan shi ya kula da shi tun yana yaro yake son farin cikin shi. Shi yasa ya ƙoƙari shi ma ya musguna mata domin kawai ta fita ga hanyar shi, hanyar ɗauko Firdausi domin cin zarafinta. Amma sam ba budurwarsa ba ce, ya yi haka ne don Fari'a ta gyara rayuwar aurenta, yayansa ya ji daɗin aure kamar kowane namiji. Amma yau gashi babu yayan nashi. Ya wani irin yanayi tare da jin baƙin cikin rashin yayansa. Rungume filo yayi yana jin wani irin yanayi da kuka matsuma zuciya. Allah sarki. Soyayyarsu ta farko ce ta dawo, wadda har zuciyar Fari'a na son manta matsayin Andi. Koyaushe Haifa da Haira suna gida tare da Ziyad. Yana matuƙar son yaran nan tamkar shi ya haife su. Kulawa da tattali na musamman yake ba su. Ganin sun kwantar da hankalinsu sun zauna da junansu lafiya ne yasa iyaye maza jin daɗi, har suke musu addu'a da fatan alkhairi a rayuwarsu. Rayuwa dai ta miƙe tsakanin Fari'a da Ziyad cikin farin ciki da ƙaunar juna a koyaushe. Haira Da Haifa suna nan a gidan, wani sa'in kuma suna wurin kakanninsu inda ake kai su. Akwai soyayya da shakuwa mai tsanani tsakanin yaran nan da kuma Ziyad. Yaran nan sun shaku da shi sosai, ba su tunanin wani uba a gare su bayan shi. Shi ne gatan su, jin daɗin rayuwarsu da samun soyayyar uba da ɗa da yake a gare su. Ba su da wani jin daɗi kamar ya kasance suna wurin kakanninsu ko babansu. Fari'a takan zauna tare da tunanin wannan shakuwar tasu. Wani zubin ma takan zauna ta yi ta kuka idan ta tuno da andinta ko kuma ta tuno lokacin da yaran nan za su san cewa Ziyad ba ubansu ba ne. Musamman idan ta soma haihuwa da shi, dole wata ran zai nuna bambanci tsakanin yaran nan. Kuka take yi yayin da kukan Haira ya dawo da ita daga duniyan tunanin da ta tafi, ta dawo hayyacinta da sauri ta diro kan gado ta nufi falo. Gabanta ne mummunan faɗuwa ganin yadda jini ke zuba a goshin Haira. Ta juya tana kallon Haifa. A tsorace take tsaye, hannunta riƙe da remote, da alama ita ta buga mata aka. Ta ce, "Me kika yi mata? Wannan abin kika buga mata haka?" Bakinta ta zunzuro ta ce, "Ba ita ce ta shanye min ice cream ɗina ba da na ajiye a firij?" Ba ta ƙarisa ba ta ɗauke ta da wani gigitaccen rikitaccen mari, karo na farko a rayuwarta da ta soma dukansu kenan. A ruɗe ta sa ƙara tare da sake remote ɗin hannunta daidai lokacin da Jiyad ya shigo. Shigowarsa kenan daidai da faɗuwar ta ragwajab. Da sauri Jiyad ya ƙariso ya ɗaga ta tare da faɗin, "Subhanallah, me kika mata?" Bata bi ta kansu ba, ta juya ta ɗauki Haira. Har lokacin jini bai daina zuba daga goshinta ba, sai idanunta da take limshewa, alamar jini ya soma bugunta. "Magana nake miki, me kika yi mata ya somar da ita?" Ranta a ɓace ta ce, "Ina jin kai dai ba makaho ba ne, sai ka dubi mai ta wa ‘yar uwarta." Karo na farko a rayuwarsu da suka soma sa'in sa kenan tun aurensu. A harzike ce, "Ne kike gaya wa magana haka? Ina tambayar ki kina mayar min magana. To bari ki ji, duk abin da ya sami yarinyar nan za ki gane kurinki." Ya fice da ita, ta bi shi da kallo kafin ta ja tsaki. Cike da mamaki na rashin adalci irin nasa, ta nufi ɗaki ta ɗauki kin motar ta ta fice. Kai tsaye asibiti ta nufa da ita. Likita ya je ya ga Haira, sai ga Haifa ta farfado tana kuka, haka ya sa likitan ya karɓi Haira. Suna tsaye kowa fuskan nan ba walwala, Haifa kuwa sai kuka take tana miƙo hannunta ga Fari'a tana kiran sunanta, "Mami, mami," amma ko waiwayen Fari'a ba ta yi ba illa ƙara tsuke fuskanta da ta tana kallon wani gu. Shi ma bai tanka bai juya ya fice. Kusan minti 30 ta tana ta zirga-zirga a wurin kafin likita ya fito da ita rungume a jikinsa, goshinta nan da ɗinki har wurin. Allah sarki, muna nan a cikin littafin Matar Waye, littafi na biyu, babi na ƙarshe. Babi biyu, babi na biyu, littafi na biyu kuma babin ƙarshe. A ruɗe ta karɓe ta tare da faɗin, "Oh, sorry. Ashe abin da girma haka?" Haira ta ƙanƙame ta tana faɗin, "Mami, ciwo, ciwo, ki cire." Ta shafa kanta tana kallon likitan. Ta ce, "Na gode doctor, na gode sosai." Shi kenan. Likita, yanzu nawa ne kuɗinka? Ya ce, "A'a, babansu ya bada kuɗin." Ta juya da faɗin, "Yaushe ya baka?" "Ɗazu." "To shi kenan." Tana fita harabar asibitin ta ci karo da su a tsaye yana rungume da ita, da alama rarrashinta yake yi. Bata bi ta kansu ba ma, Haira ta nuna mata su da ta nuna masa da yatsa tare da faɗin, "Mami, Haifa ta ji min ciwo." Bata tanka ba ta nufi motarta. A gida tana zaune a ɗaki tana ba wa Haira magani, ya shigo a fusace, hannunsa riƙe da Haifa. Wace, "Na rasa gane me kike nufi game da Haifa. Ita yarinya ce, har yanzu bata san ina kanta yake ba. Duka duka shekarunta nawa ne? Shekara 5 fa. Me ta sani dangane da matsalar rayuwa da zaki fushi da ita? Don me ba za ki zaunar da ita ki fahimtar da ita kuskuren da ta aikata ba? Sai kuma ki kama ki dake ta. Yanzu irin wannan duka da kika yi mata, menene amfaninsa? Kina ganin hakan yayi daidai kenan ko kuma me? Wannan ba daidai ba ne." Ta ce, "Ita Haifa gata ta fi Haira ko kuma me? Wai ma tukun me kake nufi da yaran nan ne? Baka dubi ciwon da ta ji mata ba ne? Ko kai makaho ne, baka gani ne saboda abin duniya? Wannan ƙaramar yarinyar har ta san za ta ɗauki abu ta daki ‘yar uwanta a wurin da za ta ji mata ciwo? To idan ban hukunta ta ba, me kake tunani gaba za ta mata? Zan sa mata ido ina kallon ta ne saboda gashi ni mai ‘ya'ya ina son ta, sai in sa mata ido.
Kake na ƙyale ta, idan na ƙyale ta nan gaba kuma ta ce za ta kashe ta ma gaba ɗaya da makami. Tunda yanzu kana ganin abin da ta yi mata, da remote ta dake ta, gaba kuma kaga ba za ta ma ɗauki remote ba. To ya isa, ga yarki, ki haɗa su duka ki kashe su in kin ga dama. Idan suka yi laifi ba hukunci ba, ki kashe su, ban isa na yanke hukunci a kansu ba. Tunda ke ce uwarsu, sai ki nuna min kin fi ni iko a kansu. Hukuncin da kika yi shine daidai. Ya bincike hannunsa daga jikin da hannun Haifa ya tura ta gaban uwarta. Ta ɗago da rinannun idanunta tana kallon su. Duk abin da ka ga dama ka ce, amma ni ba haka nake nufi ba. Tunda baka ji na ce na fi ka iko a kansu ba. Ina so dai ka fahimci illar da kai, illar hakan da kake yi ne. Wannan abin da ka yi mata ba gata ba ne, ka fahimci illar haka a gare ta a yanzu. Idan ranka ya ɓaci, kalamanka ka riƙa sassauta su. Kar ka yanke hukuncin da ba haka ba, kuma ni baka ji na yi wani abu ba, kalamai na ba su kai wannan wurin ba. Don haka Allah huci zuciyarka. Nan take ya juya ba tare da ya yi magana ba, ya juya haɗe da jan dogon tsaki ya fice. Fiskan nan a murtuƙe take kallon Haifa da ke tsaye tana share hawaye sharshar. Ta daka mata tsawa wadda ya matuƙar firgitar da ita. Ki fice min daga ɗaki, kar haushi ya sa na mammake ki a nan dukan tsiya. Ta fashe da kuka a mugun tsorace ta fice daga ɗakin da gudu. Ganin haka ya sa ita ma Haira ta firgita da yanayin mamanta. Ta soma kuka tana ƙoƙarin tashi ta fita. Fari'a ta riƙe ta tare da cire mata kayan jikinta kafin ta ɗauke ta ta kai ta toilet. Fitan Haifa ɗakin kenan ta sa kuka ta nufi ɗakin Ziyad. Bai damu da kukan nan nata ba, sanin halin Fari'a da zafin zuciya, sai ya cire kawai ya sama yana dariya. Ce, ‘yar lelen Abba, waye ya taɓa min ke? Waye ya taɓa min ke masa hukunci? Cikin kuka ta ce, mami ne. Ya rungume ta tare da faɗin, ki ƙyale ta, ki daina kuka, ko an jima zan mata doka tunda ta sake kuka. Shiru ta tana kallon sai ce, zo na yi miki wanka mu je gari. Ta soma tsalle tare da dariya. Abba, za ka siya min ice cream ko? Ya gyaɗa kai yana kallon ta. Ta ce, har da Haira za ka saya mata? Ya girgiza kansa. Ta ce, ni dai ka saya mata. To shikenan, zan saya mata. Washe gari ranan ta tashi cikin wani irin matsanancin ciwon kai. A daddafe ta gama haɗa breakfast ta kwanta a falo zaman jiran fitowarsa. Abin da bata taɓa yi ba a rayuwa sai kawai ta je, sai dai in ta gama ta je ta jera ta yi wucewanta. Sai da ta je ta fito da shi cikin farin ciki. Haira na kwance a jikinta, ita ma kanta ya ɗauki zafi saboda raunin da ke kanta. Duk ta dawo wani irin yanayi, ba ta da kuzari a jikinta, sai ma tsoron ‘yar uwanta ta take yanzu. Tare suka fito da Haifa, sai faman surutu take masa har suka nufi dining. A zatonsa za ta taso ta zuba musu abinci kamar kullum, amma ga mamakinsa ko motsi ba ta yi daga inda take ba. Kwance take, sai ma Haira da ta zo ta zuba musu idanu tana kallon su. Cike da murmushi Haifa ta zo, to zo mu je mu yi breakfast, Haira. Ta maɗe kafaɗanta tana ƙoƙarin shigewa jikin Fari'a, alamar ba za ta je ba. Cikin yanayi na damuwa ta fara kuka ta ce, ki yi haƙuri, ba zan ƙara dukan ki ba. Nan ma ta girgiza kai tare da riƙe mamanta da ƙarfi. Fari'a ta ce, ba za ki yi breakfast ɗin ba ne? Ta girgiza kai ta cire ta daga jikinta tare da faɗin, jikinki da zafi, dole za mu je asibiti yanzu, bari na haɗa miki tea ki sha. Haka ne. Tashi ta yi tare da dafe goshinta saboda wani irin yanayi da yake mata, gajirin da take ƙoƙarin ɗibar ta, ta nufi hanyar kicin. Sama sama yake kallon ta, ya fahimci lallai kan akwai abin da ke damunta. Kuma jiya da yau duk bai ji daɗin yadda suka kasance ba, kuma bai ji daɗin jikinsa ba saboda babu Fari'a kusa da shi. Tun bayan aurensu ba su samu matsala irin wannan ba, shi yasa ba zai jure fushinta ba. Ya tashi kawai a hankali ya nufe ta. A kicin ya same ta tana tsaye tana haɗa tea. Ya kwanto akan kafaɗunta cikin wani irin yanayi na tausayi yake magana. Afuwan maman tagwaye, ban yarda akan na aikata laifi ba, amma dai ki yi haƙuri ki daina wannan fushin. I'm sorry, ki yi haƙuri, na duka bisa gwiwa na, ki yi haƙuri. A hankali ta janye hannunsa daga kafaɗunta ta juyo ta kalle shi da kyau ta ce, haƙurinka ba shi da wani amfani a gare ni, tunda ka kasa gane illar abin da za ka haifar a tsakanin yaranka. Yanzu hakan ka ce baka yarda ka yi laifi ba, tunda baka yarda ka yi laifi ba, me yasa kake bani haƙuri?
Me yasa ka zo wurina? Ya lankwabar da kansa yana kallon ta, ya ce, to me kike so daga gare ni, Fari'a? Ta yi tsam tana kallon sa kafin ta ce, so nake ka je ka ɗauko Haifa ta zo wurin Haira ta bata haƙuri, ka nuna mata kuskurenta akan abin da ta aikata, kuma ka gargaɗe ta akan kar ta ƙara aikatawa saboda nan gaba. Ya gyaɗa kansa yana kallo, ya ce, to shikenan. Ya fita. Ya je ya ɗauko ta, ta baiwa Haira haƙuri, ya kawo ti ya bata tare da Haifa, ta bata haƙuri har ƙasa ta tsugunna, sannan ta ba wa mahaifiyarta, mami ma haƙuri, ba zan ƙara ba. Jiyar ya ce, to saura Haira. Ta juya tana kallon ta tana hawaye, ta ce, sorry Haira, Abba ya ce ki yi haƙuri. Abinka da yara. Sai kawai ta sauko jikin Fari'a ta tsugunna ta fuskanci Fari'a kamar yadda Haira ma ta yi. Ta ce, sorry mami, ki yi haƙuri. Abin sai ya ba wa Jiyar dariya, amma ga mamakinsa Fari'a ko motsi ba ta yi ba, sai yana gani kamar ba ta haƙura ba har lokacin. Sai kawai fushi take da yaran. Ita mafita ɗaya ce kawai, ya je gun su Abba. Mai yiwuwa idan suka mata magana za ta sauko, ba zai taɓa iya jure fushinta ba. A zuciyar Fari'a kuwa babu sauran ɓacin rai na mijinta ko yara, illa dai yanayin jikinta da baya mata daɗi. Zuciyarta na tashi tamkar za ta amayar da kayan cikinta. A hanzarta ta nufi ɗaki ta ɗauki hijabi suka yi asibiti tare da yaran. Daga gwajin farko likita ya gano tana da ciki na wata 2. Alhamdulillah. Har cikin zuciyarta ta ji daɗi sosai. Yanzu tagwayenta na da shekara shida shida kenan. To dole za ta so yaro ƙarami. Ta fito da murnanta daga asibiti daidai lokacin da wayarta ta ɗauki ƙara. Ganin babbanta ne ya sa ta ɗauki wayan ta kara a kunnenta. Hello babba, ya kina ina ne Fari'a? Na je asibiti ne babba, waye ba lafiya? Haira ce. To yanzu nan ki same ni a gidan Alhaji Andi yanzu. To babba. Ta kashe wayar, bata sa komai a ranta ba, ta nufi gida. Tana isa ta yi mamaki ganin Ziyad a gidan, wai har ma da mamanta. To me ya faru duka suka haɗu? Ta zauna ta gaishe su ɗaya bayan ɗaya, yaran ma suka je gun kakanninsu da murna. To alhamdulillah. Don haka duka nema a nan zan dakata a cikin littafi na farko, littafi na biyu. Sai dai a yi uzuri mu haɗu a cikin littafi na uku, wadda shi ma tare suke, don jin yadda za ta kasance a cikin littafin matar waye. Ban sani ba, ko matar Andi ko matar Ziyad, oho. Mu haɗu dai kawai a cikin littafi na ukun ɗin don jin yadda za ta kasance. Don haka nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba.